Annabi Ayyuba annabi ne na Allah. A magana mafi inganci ya fito daga tsatson Annabi Ibrahim ne zuwa Annabi Ishaq. A wannan tsatson ya fito. Matarsa a magana mafi inganci 'yar gidan Annabi Yusuf ne. Mamarsa kuma 'yar gidan Annabi Lutu ne. Ya tashi a matsayin mai arziki, kuma ta ko'ina kaga alaƙar annabta. Yana da kuɗi, yana da shanu, yana da gonaki, yana da gidaje, kuma Allah ba shi arziki, yana da 'ya'ya 14. Aka wayi gari yana matsayin annabi ya kwanta jinya, ya yi shekara 18 a kwance yana jinya. Wannan dukiyar tasa dukka ta ƙare. Ya wayi gari bai da wani gida da ya saura ko gona ta saura ko shanu, duk sun ƙare. Yana da bayi, bayin duk suka ƙare, babu bawa ɗaya da ya saura masa. ‘Ya'yansa 14 duka suka rasu, bayi da ɗa guda ɗaya da ya saura a rayuwa. 18 years ya yi a kan shimfiɗin jinya, abincin da zai ci ya gagare shi. Matarsa tana fita, ‘yar annabi, ta je ta yi hidima, ta nemo kuɗi, ta yi wanke-wanke ko aiki, ta siyo abinci da ka masa. Aka ma daina yadda ta yi, saboda mai? Saboda cutar da yake yi, jikinsa wari yake, sai ana kyamarta ita ma. Ta kai matakin da yunwa ya kai iyakan sanda ta aske gashin kanta wata rana, yunwa ta ishe shi, yana kwance a duk jikinsa gaɓɓai biyu ke aiki, daga harshensa da yake iya buɗe baki ya yi magana sai zuciyarsa, amma ko yatsarsa ba ta motsi a jikin Annabi Ayyub. Yatsa ba zai daga yi motsi ta ba, daga harshe ya yi magana ko ya bauta wa Allah sai zuciya. Bayan wannan babu wani abu da ya saurayi yake aiki a jikinsa. Yana kwance ta samu abinci. Ina kika samu? Ta ce ka yi haƙuri ka ci. Ina kika samu? Ya ce sai kin faɗa, wallahi ba zan ci ba. Ta ce wallahi gashin kanta na mace ta aske, ta je ta sayar, ta sayo masa abinci. A nan ne fa addu'a cewa da aya da aran ma ya kawo mana, wa ayyuba idh nada rabbahu rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. A lokacin ta zo ta ce masa, kai roki Allah mana, kai annabin Allah ne, ya yafe maka, ya baka lafiya. Sai ce mata, shekara nawa da ya lafiya kalau? Ta ce shekaran ka 80 da lafiya, yanzu a kwance kama. Ta ce shekara 18. Ya ce da sauran shekara 62 kenan. Ta yaya za a yi na yi shekara 80 a lafiya, yanzu a jinya kawai shekara 18 na fara complain? Ya daga hannu ya ce Allah ba ni lafiya, saboda kunya ya ce ba zai iya yi ba. Kawai sai ya ce rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, cuta ta shafe ni. Bai face ya Allah ka dora min cuta ba, sai ce ta shafe ni. A wani wuri ma shedan ya jinginawa, kamar cikin suratu Sad aya ta 41. To a can aya ta 41 a Sad zuwa 42, 43, 44, babu lokacin kawo su. A nan sai ya ce wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani shaytanu binusbin wa azab. Binusub shine ainihin rashin lafiya, wa azab kuma dukiyarsa da ta kare shi. Shine Allah ya ce urkud bi rijlika, girgiza kafarka, hadha mughtasalun baridun wa sharab. Yana kada kafa sai ta motsa, sai ruwa ya fito, sai ya sha. Wanda ya sha sai duk ciwon da ke cikinsa ya warke. Sannan da ya yi wanka kuma mughtasalun, sai duk ciwon waje sai ya warke. Matarsa lokacin da ta ce ya roki Allah ya bashi lafiya, sai ya fushi da ta, sai ce Allah ya ban lafiya sai na miki bulala nawa? Sai ya mata bulala 100. Shi yasa a lokacin da ta warke, ya warke, zai yi bulala kuma yana jin tausayi da saboda hidimar da ta yi ta kaɗai ta saura. Shine Allah ta'ala ya ce wa khudh bi yadika dhighsan fadrib bihi wa la tahna inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Aka ce ɗauki ciyawa mai da take siririya guda 100 ciyawa kawai ya dan mata haka, sai ya ɗauki 100 sai ya mata haka. To shikenan ya mata bulala 100 kenan. Allah ta'ala ya ce inna wajadnahu sabiran, mun same shi mai haƙuri ne, kuma yana da haƙuri. Shekararsa 18 a kwance, amma ba zai ce Allah ba na lafiya ba, har kuma Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Kuma Allah ta'ala ya ce ya dawo masa da abun da ya ƙwace din. In ka koma aya ta 84 ta cikin suratul Anbiya faɗa wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. A kuma can suratul Sa sai ya ce wa dhikra li ulil albab. Wa'azi ne ga me? Ga masu ibada. A can kuma ya ce ga mutane masu hankali. So annaba Allah ya jarrabe su, babu abin da ba su gani ba. Shi yasa ita jarrabawa mu riƙa haƙuri. Waɗanda suka fi mu imani da gata a wurin Allah sun shiga cikinta. Annabi yana ba wa sahabbai labari a hadisin Bukhari na 5234, yana cewa mutane da suka rigaye ku za a kamo mutum a sa shi a cikin rami, a riƙa sa ƙarfe ana ɗaye gashin kansa da fatar kansa da ƙarfe, wa yumshatu bi amshatil hadid fa yuj'al nisfayn, a sa zarto a yanka mutum a tsaye daga kansa sai an raba shi har zuwa duburarsa, amma wannan ba zai sa ya ja da baya da addini ba. In aka ce ya zai ce alhamdulillah.
Amma da Annabi ya ce walakinnakum tasta'jilun, ya ce sahabbai kuna son cin bulus, dan ƙaramin jaraba sai ku fara complain. Wani irin bulus kuke so ku ci ne? Me yasa ba ku da haƙuri ne? To sahabbai fa kenan ake gaya waɗannan, bare mu a yanzu. Halin da muke ciki a koyaushe Allah ya sani. Kada mu yawaita complain na hali, yana sa mu yi asarar lada. Mu yi addu'a, mu kaskantar da kai, mu yi riko da al'asbab. Duk halin da muke ciki Allah ta'ala zai cire mu. Allah ta'ala ya cire mu lafiya. In ala inna nasrallahi qarib, nasarar Allah tana nan kusa kusa. Ni da ku Allah ta'ala ya ba mu nasarorinsa duniya da lahira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.